1981 ita ce shekarar da gwamnan jihar Sokoto Shehu Kangiwa ya rasu a wasan polo. A shekarar ne kuma Majalisar Dokoki ta tsige gwamnan Kaduna Abdulkadir Balarabe Musa. Haka kuma a shekarar ne Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tsige mataimakin gwamna Ibrahim Bibi Faruk. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Domin samun bayanan littattafai, rahotanni da maƙalu da muka nazarta wurin haɗa muku shirin, ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube. Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1981. A ranar 5 ga Janairu 1981, gwamnatin tarayya ta kafa kwamitin bincike kan rikicin Maitatsine da ya afku a jihar Kano a Disamban 1980. Kwamitin, ƙarƙashin mai shari'a Anthony Nnaemezi Aniagolu, yana da wakilai da suka haɗa da Alhaji Ustaz Yunus Abdullahi, Chief Theophilus Abola Fabola da Kanar mai ritaya Datti Sadiq Abubakar. Kwamitin ya fara zaman sauraren jama'a ranar 2 ga Fabrairu 1981, sannan ya miƙa rahotonsa ranar 14 ga Afrilun 1981. A tsawon wannan lokaci, kwamitin ya karɓi shaida daga mutane 60, uku daga cikinsu a sirri, ya kuma karɓi rubutattun saƙonni 116. Haka kuma, kwamitin ya ziyarci wuraren da rikicin ya shafa a ciki da wajen Kano, har ma da iyakar Najeriya da Nijar da ke Kwangwalan. Bayan da ya miƙa rahotonsa, gwamnatin tarayya ta fitar da matsayarta a ranar 11 ga Nuwamban 1981, inda ta soki gwamnan Kano Muhammadu Rimi da hukumar 'yan sanda da hukumar tsaro ta NSO da sakaci a rikicin Maitatsine. Gwamnatin tarayya ta ce sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Sule Yahaya Hamma da kwamishinan ayyuka na musamman Alhaji Aminu Yusuf duk suna da laifi a rikicin. Sai dai gwamna Rimi ya yi watsi da wannan matsayar, inda ya ce babu tushe bare makama, kuma gwamnatinsa za ta fito da nata rahoton kan gaskiyar abin da ya faru. A hirar da ya da Rediyo Kano ya ce kawai gwamnatin tarayya ta ɓata masa suna ne saboda adawa ta siyasa, kuma 'yan tauri ne suka yi nasarar murƙushe 'yan tatsine, ba wai 'yan sanda ko sojoji kamar yadda rahoton ya ce ba. Daga batun rikicin Maitatsine sai kuma na jam'iyyar PRP. A ranar 19 ga Janairu 1981, kotu ta kori ƙarar da gwamnonin jihohin Kano da Kaduna suka shigar game da korarsu da jam'iyyar PRP ta yi. Babbar kotun da ke jihar Legas ta kuma umarci gwamnonin su biya waɗanda suka shigar ƙara diyyar naira 150. Hakan ya biyo bayan rashin bayyanar masu ƙara a gaban kotu. Haka kuma lauyansu Chief Gani Fawehinmi da ya shigar da ƙarar an ce ya yi tafiya ƙasar waje. Bayan nan ne kuma a ranar 21 ga Janairu 1981, hukumar zaɓe ta ƙasa FEDECO ta ce tsagin Aminu Kano na jam'iyyar PRP shine wanda ta san da zamansa. FEDECO ta ce ta ɗauki wannan matsayar ne bayan sauraron tsagin Aminu da tsagin Imoudu da kowanne ke kirarin shine halittaccen shugaban jam'iyyar. A cewarta, jam'iyyar PRP mai kubar zinare da Malam Aminu Kano a matsayin shugabanta da Samuel Gumsu Ikoko a matsayin sakatare ita ce wadda FEDECO ta sani. Sanadiyar rikicin gidan da ya dabaibaye jam'iyyar ne dai wani tsagi ƙarƙashin tsohon shugaban ƙwadago Michael Imoudu da gwamnan jihar Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi a matsayin sakatare ya bayyana kansa a matsayin halittaccen PRP, har ma ya sauya tambarin jam'iyyar daga kuba zuwa mikiya. To daga batun siyasa sai kuma na masallaci. A ranar 13 ga Fabrairu 1981, Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya jagoranci buɗe masallacin Juma'a na Murtala Muhammad, wanda aka gina shi kan kuɗi naira miliyan 3 a unguwar Hausawa. Tun bayan da aka kashe shugaban mulkin soji Janar Murtala Muhammad a shekarar 1976, gwamnatin tarayya ta ci alwashin gina masallacin Juma'a a makwancinsa da ke cikin gonar baffansa Alhaji Inuwa Wada magajin garin Kano, a unguwar Hausawa. An sa ran kammalawa a cikin shekarar 1978, amma hakan bata samu ba saboda hauhawar farashin kayan gini. Wannan ne ya sa gwamnan mulkin soji na jihar Kano, Kanar Sani Bello, ya ƙaddamar da gidauniyar kammala ginin masallacin. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shi ne ya jagoranci sallar Juma'a ta farko yayin buɗe masallacin. Bayan idar da sallah, sarkin ya yaba gwamnatin tarayya da ta jihar Kano da kuma mutane da ƙungiyoyin da suka taimaka wurin ginin masallacin. Ya ce an kammala sashe na farko na masallacin da makarantar Islamiyya, sannan an kusa gama sauran sassan. Ya ce sashe na biyu na aikin ya haɗa da gina gidan liman da ɓangaren mata da banɗakuna da kuma kantina. Ya ce za a gina kantinan ne saboda samun kuɗin biyan liman da masu shara da kuma kula da buƙatun masallaci. Ya kuma roƙi masu niyya su aika da gudunmuwarsu zuwa ga sakataren kwamitin masallacin da ke fadar gwamnatin Kano. A nasa jawabin, gwamnan Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya ce asalin kuɗin aikin naira 940,000 ne. Gwamnatin tarayya ta ba da naira 250,000 daga cikin naira 400,000 da ta yi alkawarin bayarwa. Gwamnatin jihar Kano kuma ta ba da naira 600,536, yayin da aka samu gudunmawar naira 300,000 daga ƙungiyoyi da masu hannu da shuni. Bayan nan ne aka ɗunguma zuwa kabarin marigayi shugaban ƙasa Janar Murtala Muhammad, inda aka yi masa addu'a. To, daga batun masallaci sai kuma na sarauta. A ranar 18 ga Maris 1981, Allah ya wa sarkin Katsina Alhaji Usman na Gwaggwa rasuwa. Ya rasu a cikin fadarsa yana da shekara 76 a duniya. An haife shi a shekarar 1905 kuma ya yi midil ta Katsina daga 1915 zuwa 1923. Daga nan ya ci gaba da karatun addinin Musulunci, inda ya zama sakataren mahaifinsa, Sarkin Katsina Muhammad Dikko. A shekarar 1929 aka naɗa shi wakilin doka. A 1938 ya zama magajin gari. A 1944 ya gaji mahaifinsa a matsayin sarkin Katsina. Ya yi tafiye-tafiye da dama a faɗin duniya. Tun cikin 1921 ya fara raka mahaifinsa Sarki Dikko aikin hajji da ziyarar ƙasar Ingila. Lokacin da ya zama sarki ana yaƙin duniya na biyu, shi Turawa suka zaɓa ya ziyarci sojin Najeriya da ke Indiya da Bama domin ƙarfafa musu gwiwa kan yaƙin Hitler. Shi da mai shari'a Louis Mbanefo su ne suka wakilci ƙasar nan a kwamitin Lord Swinton mai kula da harkokin yaƙi a yammacin Afirka. Ya halarci taron shugabannin Afirka da aka yi a London a shekarar 1948, kuma da shi aka yi tarurrukan gyaran tsarin mulkin Najeriya. Daga shekarar 1956 zuwa 1966 ya yi minista mara gafaka na gwamnatin jihar Arewa. Sai dai sarkin ya fi shahara a fannin wasan polo, inda ya zama gwarzon ɗan polo kuma ya zama shugaban ƙungiyar wasan polo a Najeriya. Ya sami digirin girmamawa daga Jami'ar Ife da kuma karramawa daga ƙasashen Haɗaɗɗiyar Jamhuriyar Larabawa da Jordan da Libya da Pakistan da Nijar. Bayan rasuwarsa ne gwamnan jihar Kaduna Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa ya amince da naɗin ƙauren Katsina Alhaji Abdulkadir Muhammadu Dikko hakimin Rimi a ranar 25 ga Maris 1981 ya riƙe sarauta kafin naɗin sabon sarkin. Sanarwar ta ce bisa al'ada shi ne yakan wakilci sarki idan baya nan. Sarkin na riƙo na ɗaya daga cikin masu naɗa sarki a Katsina. Sauran huɗun su ne Galadiman Katsina Alhaji Abdullahi Malumfashi, Durbin Katsina Alhaji Abdulkadir Mai Kano, 'Yan ɗakan Katsina Alhaji Balan Goggo. A ranar 29 ga Maris 1981, 'yan takara biyu suka janye daga neman sarautar. Waɗanda suka janye sun haɗa da tsohon babban sifetan 'yan sanda Alhaji MD Yusuf da kuma wakilin shugaban ƙasa a jihar Kano Alhaji Lawal Kaita. Hakan ya sa adadin waɗanda suka rage a takarar ya koma bakwai. Uku daga zuriyar Dallazawa masu sarautar Katsina tun zamanin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, sai huɗu daga zuriyar Sulɓawa waɗanda Turawan mulkin mallaka suka ɗora bisa karagar mulkin Katsina. Dallazawan sun haɗa da Alhaji Ahmadu Rufa'i Yariman Katsina hakimin Safana, da Alhaji Iro Safana babban sakatare a aikin gwamnati, da Alhaji Audu Yari, wani likita mazaunin Kano. Daga gidan sarautar Sulluɓawa kuma akwai Janar Hassan Usman Katsina mai ritaya, da Alhaji Muhammadu Kabir, magajin garin Katsina, da Alhaji Usman Ladan Baki, da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna Alhaji Hamza Usman. Sai dai masu zaɓen sarki sun kasa kataɓus sakamakon turka-turkar da ake yi tsakanin gwamnan jihar Kaduna na jam'iyyar PRP da majalisar dokoki wacce ke ƙarƙashin ikon jam'iyyar NPN game da dokar naɗa sarakuna. A cikin watan Maris 1981 ne dai majalisar ta yi wa dokar naɗawa da sauke sarakuna ta shekarar 1948 garan bawul, inda ta ƙwace ikon gwamna na naɗawa da saukewa. Sai dai gwamna ya ƙi sa hannu akan wannan ƙudurin doka. Na haka majalisa ta zartar da dokar ba da yardarsa ba bisa hanyar da tsarin mulki ya tanada. Shi kuma gwamna ya garzaya kotu yana neman ta kori wannan dokar da yake kirarin ta saba kundin tsarin mulki na ƙasa. Abin da ya ja kenan masu zaɓen sarki a Katsina da majalisar masarautun jihar Kaduna, wacce sabuwar doka ta baiwa ikon naɗin sarki, suka ce a dakata a ji abin da kotu za ta ci, domin ba sa so sai sun naɗa sabon sarki ya zo kotu tana korarsa. Sai bayan da majalisar dokoki ta yi nasarar tsige gwamna, sannan aka naɗa magajin garin Katsina Alhaji Muhammadu Kabir, babban ɗan marigayin, ya gaje shi a ranar 16 ga Yuli 1981. An da yafi sabon sarkin ne a shekarar 1928. A 1947 ya kammala midil ta Katsina, ya shiga aikin ɗan doka. A shekarar 1959 ya zama kansila mai kula da ayyukan 'yan doka da gidan yari da ruwan famfo, sannan kuma muƙaddashin magajin gari. A ranar 24 ga Yuli 1981 aka yi bikin naɗinsa a ƙofar fada da ke Katsina. Alƙalin alƙalai Alhaji Muhammadu Dodo shi ne ya rantsar da shi. Daga nan ƙauren Katsina Alhaji Abdulkadir Dukko ya miƙa masa wuƙar korau da takobi da batta. Galadiman Katsina ya buga tambari sau 12 domin maraba da sarautar sabon sarkin. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na 1982, za ku ji yadda aka yi gagarumin bikin bashi sandan mulki. Cikin ikon Allah, wannan sarki sai da ya shekara 27 bisa karagar mulki. Daga batun sarauta sai kuma na tattalin arziki. A ranar 15 ga Afrilu 1981, shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ya ƙaddamar da kamfanin ƙera motocin tantan samfurin Fiat a birnin Kano. Kamfanin mai suna National Trucks Manufacturers Limited an kashe naira miliyan 55 wurin kafa shi. Wannan kuɗin dai an kashe su ne wurin samar da gini da na'urori da kuma gidaje 25 na ma'aikatan kamfanin a ƙauyen Na'ibawa da ke kusa da Kano. Sai dai tun a jajiberin taron, gwamnatin Kano ta shelanta cewa babu ruwanta da wannan ziyarar ta shugaban ƙasa. Muƙaddashin gwamnan Alhaji Audu Dawakin Tofa shi ne ya sanar da manema labarai cewa lokacin da shugaban ƙasa ya sa ranar zuwa, gwamnan Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya nemi ya ɗage saboda lokacin baya gari. Amma sai sakataren gwamnatin tarayya Alhaji Shehu Musa ya mayar da martanin cewa shugaba zai zo ko gwamnan baya nan, kuma ba sa buƙatar gwamnatin Kano ta sa hannu wurin tarbarsa. Ya ce da fari gwamnatin jihar Kano ta amince da haka, amma bayan tattauna da shugabannin rundunonin tsaro da majalisar dokoki sai suka ga shugaban ƙasa na kowa ne, da haka suka kafa kwamitoci biyu da za su tsara tarbar shugaban ƙasar. Sai dai abin mamaki, sai ga saƙo daga jam'iyyar NPN ta sanar da gwamnati cewa tuni ta gama tsare-tsarenta na karɓar bakuncin shugaban ƙasar, don haka ba a buƙatar gwamnatin jihar Kano a cikin lamarin. A cewar Alhaji Audu Dawakin Tofa, wannan ne yasa suka fahimci Shagari zai zo Kano ne ba a matsayin shugaban ƙasa ba, sai dai a matsayinsa na ɗan jam'iyyar NPN. Da haka suka cire hannunsu daga cikin sha'anin. Ilai kuwa, lokacin da shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ya sauka a tashar jiragen sama ta Kano, sojoji da sauran jami'an tsaro da wakilin shugaban ƙasa a Kano Alhaji Lawal Kaita, sai mataimakin gwamnan Kano Alhaji Ibrahim Bibi Faruk su ne suka tare shi. Daga nan zuwa ma'aikatar gidan Fiat kuwa, dubunnan 'yan jam'iyyar NPN da ma'aikatan gwamnatin tarayya ne suka yi masa maraba. Amma wurin buɗe ma'aikatar, shugaban jam'iyyar PRP Malam Aminu Kano Da sauran jigajigan da ke tare da shi irin su Sanata Sabo Bakin Zuwo da Alhaji Musa Musawa da Alhaji Sani Gule duk sun hallara. Daga nan shugaban ƙasa da tawagarsa ya ziyarci fadar sarkin Kano, inda ya shaida Alhaji Ado Bayero cewa ba zai iya shigowa garin ba tare da ya gaishe shi ba. Kuma ma ba da rashin amincewar gwamna Rimi ba, da sai ya kwana a Kano, domin washe gari za shi Katsina buɗe kamfanin mulmula ƙarafa. Don haka da yammacin ranar ya koma Legas, washe gari kuma ya sake sauka a tashar jiragen sama ta Kano, sannan ya ɗauki hanyar Katsina a mota. Daga batun siyasa sai kuma na sarauta. A ranar 17 ga Afrilu 1981, Allah ya wa sarkin Yawuri Alhaji Muhammadu Tukur rasuwa. Ya rasu a fadarsa bayan gajeruwar rashin lafiya, yana da shekara 60. Marigayin ya yi firamare a Yalwa, Middle a Sokoto, sannan ya tafi kwaleji a Kaduna. Ya yi aiki a ofishin bunƙasa noman gyaɗa daga 1945 zuwa 1948. Alhaji Muhammadu Tukur ya zama malami mai koyar da harshen Hausa a makarantar nazarin ƙasashen gabas da na nahiyar Afirka, wato SOAS, da ke London daga 1948 zuwa 1951. Daga nan ya zama akawun majalisar sarakunan jihar Arewa. A shekarar 1954 aka naɗa shi jami'in mulki. Marigayin shi aka naɗa wakilin arewacin Najeriya na farko a Ingila, amma kafin tafiyarsa ya kama aiki aka zaɓe shi ya gaji mahaifinsa ranar 14 ga Yuli 1955, wato kwanaki 2 bayan rasuwar baban nasa. A shekarar 1971 aka ɗaga darajar sarautarsa zuwa mai daraja ta ɗaya. Kafin rasuwarsa shine shugaban majalisar gudanarwa na jami'ar Port Harcourt. Marigayin shine sarkin Yawuri na 19. A ranar 19 ga Mayu 1981, gwamnan jihar Sokoto Alhaji Shehu Kangiwa ya sanar da naɗin Alhaji Shu'aibu Yakubu a matsayin sabon sarkin Yawuri. Mutane 10 ne dai suka nemi sarautar, amma masu zaɓen sarki suka zaɓo shi, kuma majalisar sarakuna ta amince da zaɓin. An haife shi ne a shekarar 1942 a Yawuri, inda ubansa yake hakimi. Ya yi elementary a Yalwa daga 1948 zuwa 1952. Ya zama mataimakin magatakarda na gundumar Kwanji, kuma malamin yaƙi da jahilci da jami'in karɓar haraji a ƙarƙashin dagacin Gebe daga 1953 zuwa 1955. Daga 1956 ya halarci kwalejin horar da malamai, ya fito da satifiket Grade 1 a 1958. Daga 1963 har zuwa 65 ya zama headmaster a babban makarantar firamare ta Yalwa. Bayan nan ne ya koma makaranta, inda ya halarci babban makarantar horar da malamai ta ATC Zaria daga 1970 zuwa 1973, ya fito da NCE. Bayan ya kammala, aka ɗaga likafarsa zuwa mataimakin sifetan ilimi mai kula da Bidda, Agaye da Lafai a shekarar 1974. Daga 1975 kuma zuwa 1978 ya je digiri a kan fannin koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A shekarar 1979 ya zama firinsifal na makarantar sakandaren gwamnati da ke Zuru. Ranar 22 ga Mayun 1980 aka yi bikin naɗinsa. Cikin ikon Allah sai dai shekarar 18 bisa karagar mulki. To daga batun sarautar Yawuri sai kuma ta Gashuwa. A ranar 28 ga Afrilun 1981 Allah yi wa mai bade Alhaji Umaru Suleiman rasuwa. Ya rasu a fadarsa da ke Gashuwa bayan gajeruwar rashin lafiya. An da yafi marigayin ne a shekarar 1919 a Gwargaram, kuma ya zama sarki yana da shekaru 26, inda ya zama sarki mafi ƙarancin shekaru a lokacin. Ya yi elementary a Potiskum daga 1930 zuwa 1932, sai middle ta Borno daga 1932 zuwa 1939. Daga nan ya je Kaduna Kwaleji, ya kammala 1942. Ya fara aiki a matsayin babban magatakardan masarautar Bade kafin ya zama sarki a shekarar 1945. Alhaji Umar Suleiman ya riƙe mukamai da yawa da suka haɗa da mataimakin shugaban majalisar sarakuna ta arewacin Najeriya da shugaban majalisar gudanarwa ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria Ya kuma yi shugaban Majalisar Raya Fasaha da Al'adu ta Jihar Borno, kuma shugaban Majalisar Amintattu ta Hukumar Bada Lambar Girma ta ƙasa. A zamanin mulkin mallaka ya samu lambar girma ta Officer of the British Empire, wato OBE. Bayan samun 'yancin kai, jami'o'in ABU da UNILAG duk sun ba shi digirin girmamawa. A ranar 14 ga Mayu 1981, shida daga cikin masu zaɓen sarki bakwai na masarautar Bade suka amince Alhaji Yarima Sale ya zama magajinsa, yayin da Alhaji Abba Kyari ya samu ƙuri'a ɗaya tal. Sai dai a ranar 16 ga Yuni 1981, gwamnan jihar Borno Alhaji Muhammadu Goni ya sanar da naɗin Alhaji Abba Kyari, hakimin Jakusko, a matsayin sabon sarkin Bade. Wannan lamari ya fusata masu zaɓen sarkin Bade, don haka uku daga cikinsu tare da ɗaya daga cikin magadan sarkin suka garzaya babbar kotun jihar Borno gaban Chief Joji mai shari'a Kalu Anya, suna neman ya yi watsi da naɗin da gwamna ya yi, ya tabbatar da sarauta kan wanda suka zaɓa. A ranar 17 ga Agustan 1981, Attorney General na Borno Mr. Sanyaolu ya nemi kotu ta yi watsi da ƙarar, saboda a cewarsa masu neman haƙƙin ba su da hurumi a cikin batun. Sai a ranar 20 ga Nuwamba 1981 kotu ta ce suna da hurumin shigar da ƙara, kuma ta amince da buƙatarsu ta ƙarawa da Alhaji Yarima Sale cikin maƙaraya. Daga nan aka ɗage zaman shari'ar zuwa 24 ga Fabrairun 1982. Idan kuna tare da mu cikin shirinmu na gaba, za ku je da shari'ar ta kaya. To, daga batun sarauta sai kuma na rasuwa. A ranar 19 ga Yuni 1981, Allah ya wa fitaccen marubucin arewacin Najeriya, Alhaji Abubakar Imam CON OBE rasuwa. Alhaji Abubakar Imam ya rasu yana da shekara 70 a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria bayan fama da rashin lafiya. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na safe aka yi jana'iza a gidansa da ke Tudun Wadan Zaria, sannan aka binne shi a makabartar Dambo kusa da kabarin uwar gidansa. An dai haife shi ne a garin Kagara, wanda yanzu yake cikin jihar Niger, a shekarar 1911. Ya yi sakandare da kwaleji a Katsina. Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello yana gaba da shi da shekara ɗaya, shi kuma yana gaba da Sir Abubakar Tafawa Balewa da shekara guda. A shekarar 1933 ya zamo zakara a gasar rubuta ƙirƙirarrun labarun Hausa da littafinsa mai suna Ruwan Bagaja. Bayan nan ofishin talifi na Arewacin Najeriya ya ɗauko shi daga Katsina zuwa Zaria, inda ya rubuta littattafan Magana Jari Ce daga na ɗaya zuwa na uku. A shekarar 1936 kuma ya rubuta littafin Ƙaramin Sani Ƙuƙumi na ɗaya da na biyu. Shi ne kuma a 1939 ya zama editan Hausa na farko na jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo, shi ne ma ya raɗa mata suna. A 1943 aka zaɓe shi cikin tawagar editocin Afirka ta Yamma da suka je Ingila domin ganin halin da ake ciki game da yaƙin duniya na biyu. Sakamakon haka ne ya wallafa littafi mai suna Tafiya Mabuɗin Ilimi. Alhaji Abubakar Imam shi ne ɗan arewa na farko da aka ba shi matsayin bature a aikin gwamnati a shekarar 1948. A 1951 ya zama ɗan majalisar jihar Arewa da ta Legas a matsayin wakilin Zaria. A 1954 ya bar siyasa, ya zama shugaban ofishin talifi na Arewacin Najeriya da ke Zaria, wato NOLA. A 1961 kuma aka naɗa shi shugaban hukumar ma'aikata ta jihar Arewa. Bayan juyin mulkin soji kuma, lokacin da gwamnatin Gowon ta ƙirƙiro sababbin jihohi, sai aka naɗa shi shugaban hukumar ma'aikata ta Majalisar Haɗakar Jihohin Arewa, wato ICSA. A shekarar 1974 ya zama kwamishina a hukumar jin koke-koken jama'a ta jihar Kaduna. Bayan da Janar Murtala Muhammad ya kifar da gwamnatin Janar Yakubu Gowon, sai mayar da shi kwamishina a hukumar jin koke-koken jama'a ta ƙasa baki ɗaya. Shekarar 1979 ya yi ritaya, kuma a shekarar ne Janar Olusegun Obasanjo ana gobe zai miƙa mulki ga farar hula, ya sa shi cikin mutane huɗu da aka fara baiwa kyautar nagarta ta ƙasa, wato Nigerian National Merit Award. To, daga batun rasuwa sai kuma na cire gwamna. A ranar 23 ga Yuni 1981, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta tsige gwamna Balarabe Abdulkadir Musa daga kujerarsa.
Tun dai zaɓen 1979, jam'iyyar PRP ta yi nasarar kafa gwamnati a jihar Kaduna, yayin da jam'iyyar NPN ta samu rinjaye a majalisar dokoki. Tun daga nan aka shiga takun saƙa tsakanin ɓangarorin biyu. Sau huɗu gwamna na kai sunayen da yake so majalisa ta sahale masa ya naɗa kwamishinoni, amma majalisa tana watsi da buƙatarsa. An yi ta ƙoƙarin sasantawa ta bayan fage, lamarin ya ci tura. Na haka ranar 7 ga watan Mayu 1981, shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kaduna, Alhaji Dauda Mani, ya gabatar da takardar buƙatar tsige gwamnan, wacce 69 daga cikin wakilan majalisar 99 suka rattaba hannu. A cikin takardar sun zargi gwamnan da aikata laifuffuka 21 da suka saba a kundin tsarin mulkin ƙasa. Daga cikin laifuffukan akwai sauke mai binciken kuɗi na jihar Kaduna ba tare da sahalewar majalisa ba, da haɗa mutum ɗaya mukaman sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata, da kafa hukumomin gwamnati ba tare da amincewar majalisa ba, har ma ya naɗa musu shugabanni da wakilan hukumomin gudanarwa. Haka kuma sun tuhume shi da laifin sauya ikon shugabannin halattattun hukumomi, inda ya ba su ikon zartarwa kuma ya naɗa mutanensa ba tare da izinin majalisa ba. Akwai kuma amfani da dukiyar gwamnatin Kaduna wurin tafiyar da hukumomin da doka ba ta san da zamansu ba, da kuma sauya kasafin kuɗin jihar Kaduna ya saɓa da abin da majalisa ta amince da shi. Haka kuma gwamna ya ƙi biyan masu mukaman siyasa, ciki har da shi kansa, alawus ɗin da majalisa ta amince a biya su, inda ya ce wai ya yi yawa. Daga nan aka aikewa da gwamna kwafin takardar tuhumar. Rana 21 ga Mayun 1981, wato makonni 2 bayan gabatar da ƙorafin, majalisa ta tafka muhawara game da binciken gwamna. Masu goyon baya suka yi rinjaye da ƙuri'a 68, marasa goyon baya 28, kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda suka sa hannu ya yi tafiya. Na haka rana 26 ga Mayu 1981, shugaban majalisar Alhaji Abubakar Ɗan Musa ya naɗa kwamitin mutum bakwai ƙarƙashin Rabaran H.O. Muhammad, wanda ya ritaya daga aikin gwamnatin tarayya, da matsayin mataimakin babban sakatare. Sauran 'yan kwamitin sun haɗa da Mr. Auta Hamza, wani malamin makaranta mai ritaya daga jihar Kaduna, da Alhaji Jabir Abdullahi, tsohon ma'aikacin gwamnatin jihar Kaduna, da Mr. JTL Boyo, tsohon sakataren gwamnati kuma shugaban ma'aikata na jihar Bendel, da Alhaji Muhammadu Jibo, tsohon shugaban sashen hada-hadar kuɗi na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da Alhaji Abdu Galadiman Zazzau, tsohon malamin makaranta daga jihar Kaduna, da kuma Alhaji Ahmadu Kumasi, tsohon shugaban hukumar gudanarwa na bankunan NIDB da First Bank. A ranar 3 ga Yuni 1981 aka rantsar da su domin fara aiki. Amma a ranar gwamna Abdulkadir Balarabe Musa ya garzaya kotu yana neman umarnin da zai hana su gudanar da aikin. Ya ce tun da aka naɗa su ba su aiko masa da wata takarda ba, da haka yake nema a dakatar da su har sai an yanke hukunci kan buƙatarsa ta kotu ta tarwatsa su, kasancewar sharaɗin kafa su bai cika ba. Majalisa ta yi gaban kanta. Sai dai duk da yake kotu ta amince ta saurari ƙarar, ba ta amince ta ba da umarnin dakatar da zaman kwamitin ba. Da haka suka fara zaman sauraren shaidu, inda masu ƙorafi suka gurfana a gabanta. Amma gwamna bai amince ya zo kare kansa ba. Bayan mako guda suka kammala zamansu, sannan suka miƙa rahotonsu ga majalisar dokokin jihar. A ranar 23 ga Yunin 1981 da misalin ƙarfe 12 saura kwata na rana aka kada ƙararrawar da ke gayyatar 'yan majalisa su hallara a zauren har sau uku. Daga nan shugaban masu rinjaye Alhaji Dauda Mani ya raba musu kwafan rahoton kwamitin. Sifika Alhaji Mama Abubakar Dan Musa ya ce bisa doka majalisa na da kwana 14 ta tuɓe gwamnan idan ta amince da rahoton kwamitin. Nan take shugaban marasa rinjaye Mr. Bitrus Duniya ya miƙe ya ce to ayan an cire gwamna mataimakinsa ne zai hau, don haka tsuguni bata ƙare ba. Sifika ya ce ba a cire gwamna ba, ba a zo maganar magaji ba tukunna. Mr. Duniya ya ce ya amince, amma yana so a yi watsi da rahoton saboda akwai abubuwan da ke ciki da ke gaban shari'a. Nan ma sifika ya ce ai babu wani umarnin kotu da ya hana su gudanar da aikinsu. Mr. Duniya ya ce idan aka yi haka baki ɗaya marasa rinjaye ba za su kaɗa ƙuri'a ba. Daga nan Alhaji Audu Mashi na jam'iyyar NPN ya buƙaci gida ya amince a kaɗa ƙuri'ar amincewa da rahoton. Sai sifika ya ba da gajeren hutu don a fita a tattauna.
Bayan minti 5, majalisa ta sake zama, amma 'yan jam'iyyar NPN ne kawai suka dawo zauren. A nan, wakilai 68 suka amince da sakamakon rahoton binciken na Rabaran Muhammad. Bayan tsige gwamnan ne, shugaban masu rinjaye ya nemi gida sanar da kwamishinan 'yan sanda da tuɓaɓɓen gwamna da mataimakinsa mai jiran gado da kuma Chief Joji domin rantsar da sabon gwamna. Duk wannan dambarwa da ake yi, gwamna Abdulkadir Balarabe Musa na Legas, kuma daga can ya sanar da cewa tsige shi zancen banza ne. Shi ma mataimakinsa Abba Musa Rimi ya ƙi yarda a rantsar da shi, sai ya tafi Legas wurin Balarabe Musa domin samun makama. A nan suka amince ba zai yarda a rantsar da shi ba sai kotu ta yanke hukunci kan ƙararrakin da Balarabe ya shigar. Su ma ragowar gwamnoni na jam'iyyun adawa sun kai nasu ɗaukin, inda suka kai ƙorafi ga gwamnatin tarayya cewa tsigewar ta saba tsarin mulki. A majalisar wakilai ta tarayya ma, 'yan adawa sun nemi su gabatar da ƙudurin Allah wadai da matakin, amma sifika ya ƙi amincewa. Da haka suka fice daga zauren majalisar cikin fushi. A ranar 3 ga Yuli 1981, muƙaddashin Cif Jojin jihar Kaduna, mai shari'a Umar Abdullahi, ya yanke hukuncin cewa gwamna Balarabe Musa ya tsigu, kuma tilas ne Abba Musa Rimi ya amince a rantsar da shi nan take. Da haka ranar 5 ga Yuli 1981 aka rantsar da Abba Musa Rimi a matsayin gwamna na biyu na mulkin farar hula a jihar Kaduna. Tun da sanyin safiya dandalin Murtala Muhammad ya cikar kwari. Duk babban bakon da ya zo sai 'yan kallo su fara sowa. Amma lokacin da shugaban tsagin PRP mai adawa da Aminu Kano ya shigo, wato Mr. Michael Imoudu, sai suka yi masa ihu, amma ko a jikinsa sai ɗaga hannu yake kamar wanda ake masa oyoyo. Shi kansa gwamnan ya yi lattin kusan awa 2 har aka shiga fargabar ko dai ba zai zo ba ne. Bayan ya iso, Malam Abubakar Gumi ya yi addu'ar buɗe taro. Sai dai da aka zo rantsar da gwamna, sai a ga ashe 'yan protocol ba su zo da takardar rantsuwa ba, sai wani ɗan kallo ne ya ba da aron kwafansa na kundin tsarin mulkin ƙasa. Shi kuma daraktan wasannin jihar Kaduna, wanda ofishinsa yake cikin dandalin Murtala Muhammad, ya ɗauko takardu da tafiraita, aka buga kwafi biyu aka ba sabon gwamna da muƙaddashin cif joji. A ranar 16 ga Yulin 1981 kuma, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta amince da naɗin Alhaji Ma'azu Aliyu Ahmed a matsayin mataimakin gwamna. Mai shekaru 35 shine shugaban shiyya ta uku mai hedkwata a Maigana ta hukumar raya karkara ta jihar Kaduna. An haife shi a Zaria kuma ya kammala digiri na biyu a shekarar 1977 kan sha'anin mulki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A zamanin mulkin soji ya yi PPS na gwamnan jihar Arewa ta Tsakiya. Majalisa ta ce ta amince da naɗinsa don tabbatar da komai ya wuce, duk da cewa shi ne ya fara mata taurin kai a zamanin mulkin Balarabe Musa, domin shi ne mutumin da ta fara gayyata ya ƙi zuwa. Ranar 21 ga Yulin 1981 aka rantsar da shi a dandalin Murtala Muhammad. To daga rikicin siyasar jihar Kaduna sai kuma na jihar Kano. A ranar 10 ga Yulin 1981, Kanawa suka yi wa gwamna Abubakar Rimi bore bisa zargin yana yunƙurin cike sarkin Kano Ado Bayero. A boren ne aka kashe mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa, Dr. Bala Muhammad. Aka kuma ƙone majalisar dokoki da sakatariyar mulki ta jiha da gidan rediyo da kuma ofisoshi da gidajen jami'an gwamnati. Tun da ranar 7 ga watan Yulin ne gwamnatin Rimi ta yake wa Sarki Ado Bayero takardar tuhuma mai kunshe da tambayoyi 9. Takardar da sakataren gwamnatin jiha Alhaji Sule Yahaya Hamma ya sa hannu ta ce tun watan Oktoban 1979 Sarki Ado yake nuna halayyar raini ga gwamnati. Daga cikin manyan laifuffukansa akwai ƙin halatta ko kuma tura wakilai zuwa bikin naɗin sarautar sababbin sarakai da aka ƙirƙiro da waɗanda aka ɗaga daraja na Gumel da Auyo da Dutse da Gaya da Rano, duk da gayyatar da aka yi masa a hukumance. Haka kuma sarkin ya ƙi halartar bukukuwan cikar shika Najeriya shekaru 20 da samun 'yancin kai da bikin cikar majalisar dokokin jihar Kano shekara guda da kafuwa. Baya ga wannan, gwamnatin ta tuhumi Sarki Ado Bayero da laifin ƙara wa'adin hutunsa na shekara tare da yin tafiye-tafiye ba da izinin gwamna ba. Gwamnatin ta kuma tuhumi Sarki Ado da halartar taron ƙungiyar tsofaffin ɗaliban kwalejin Barewa da ke Zaria ba tare da izini ba.
Bugu da ƙari, takardar tuhumar ta ce Sarkin Kano ya bijirewa umarnin da gwamna ya bashi na hukunta daga Tangwaram da Ranka da Bebeji da Ɗangora waɗanda aka kama da laifin karɓar haraji bayan gwamnati ta haramta. Sannan kuma ƙememe ya ƙi amincewa ya naɗa sababbin dagatan Dawakin Kudu da Minjibir wanda gwamnati ta bashi sunansu. A kan waɗannan tuhume-tuhume ne gwamnati ta baiwa Sarki Ado Bayero kwanaki 2 cif ya kare kansa ko kuma ya fuskanci hukunci. A ranar 9 ga wata ne wa'adin ya cika, amma lokacin gwamna Rimi ya tafi Maiduguri inda babbar kotu ke sauraron ƙarar da suka shigar suna ƙalubalantar shugabancin PRP ƙarƙashin Malam Aminu Kano. Haka kuma zaman kotun ya dace da taron gwamnoni 'yan tara masu rajin kawo sauyi. Don haka sai wasu daga cikin manyan jigajigan fadar Kano suka yi amfani da damar suka nemi 'yan siyasa da ke adawa da gwamnatin Rimi da su kawo musu ɗauki. Nan take kuwa jam'iyyar NPN mai mulkin ƙasa da jam'iyyar PRP tsagin Aminu Kano suka ara suka yafa. Kowane daga cikin waɗannan ɓangarori ya kira taron manema labarai. Kakakin NPN Alhaji Mansur Kan Karofi ya sanar da al'umma cewa gwamna Rimi zai tuɓe Sarki Ado Bayero ne daga muƙaminsa. Da haka jam'iyyar NPN ta yi kira ga al'ummar Kano su ɗauki dukkan matakan da doka ta sahale musu na kare martabar sarkinsu. NPN ta kuma ce dama gwamnatin Rimi ta jima tana keta alfarman masarautar Kano tare da cin dunduniyar Sarki Ado. Har ma ta ba da misali da gazawar gwamnatin wurin ƙaddamar da majalisar sarakuna ta jiha, inda ta ce wannan ya hana wa Sarki Ado damar halartar taron majalisar sarakuna ta ƙasa. Ita ma jam'iyyar PRP tsagin taɓo ta yi Allah wadai da waɗannan tuhume-tuhumen da gwamna ya wa sarki. Kakakin reshen matasa na jam'iyyar, Malam Garba Muhammad Apprentice, ya ce gwamnatin na neman cire sarki ne domin ta maye gurbinsa da wanda zai mara wa santsi baya. Na haka yi kira ga al'umma da su fito su kare martabar sarkinsu. Haka ma Malam Shehu Umar Abdullahi na Jami'ar Bayero da ke Kano ya ce tuhumar ta saba tsarin mulkin ƙasa kuma wani yunƙuri ne kurin na cin mutuncin sarauta. Shi ma ya ce wannan dai kawai dabara ce ta tuɓe sarkin Kano saboda jajircewa a wurin ƙin nuna wariyar siyasa a cikin al'ummarsa. Washe gari kuwa, wato ranar 10 ga watan Yulin 1981, sai Kano ta kama da wuta. Tun da safe dai ɗaruruwan mutane suka taru a masallacin Juma'a na fadar sarki suka yi addu'o'in goyon bayan sarki da neman Allah kifar da gwamnatin Rimi. Daga nan sai suka yi tururuwa zuwa gidan rediyon Kano domin bayyana rashin amincewarsu da shirin da suka ce gwamnati na yi na tuɓe sarkin Kano. Suna tafe suna ihun ba ma son gwamna sai sarki. Ashe kuma tuni sun shirya da 'yan bangar siyasa da zaune gari banza su tada yamutsi a birnin Kano. A nan suka ƙone gidan rediyon sannan suka fantsama cikin birni. A ranar aka ƙona ginin majalisar dokokin jihar Kano da motocin da ke cikin harabar. Aka ƙona sakatariyar gwamnatin jihar Kano da ma'aikatar ƙasa da safiyo da gidan gona da gidan kwamishinan gona Alhaji Audu Dawakin Tofa da gidan shugaban majalisar dokoki Alhaji Abdullahi Abubakar Ƙaraye da rukunin gidajen 'yan majalisa da ke Gwammaja da gidan man Alhaji Lili Gabari mai baiwa gwamna shawara kan harkokin majalisa da gidan ɗan majalisar dokoki Alhaji Lawan Dambazau da gidan Alhaji Ammani Inuwa shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jiha wanda a lokacin shine oganeza na PRP ɓangaren Imodu a Kano da ofishin jam'iyyar PRP ɓangaren Imodu wato 'yan santsi da ke bayan gidan rediyon Kano. Sauran wuraren da aka ƙona sun haɗa da ofishin jaridar Triumph da ke tsohuwar tashar Kuka a Fage, har da sababbin na'urorin da aka shigo da su daga waje domin fara aiki, da gidan gwamna Rimi da ke titin Sokoto Road tare da kajin da yake kiwo a cikinsa, da kuma gidan mai baiwa gwamna shawara kan harkokin siyasa, Dr. Bala Muhammad, inda a ƙone shi ƙurmus. Gidan gwamnati ne kawai ya tsira saboda jami'an tsaro da suka yi masa ƙawanya. Zuwa ƙarfe 4 na yamma masu boran sun ƙone motocin gwamnati fiye da 100. Sai washe gari ne kuma aka gano gawar Dr. Bala Muhammad a ƙone cikin gidansa. Shi dai Dr. Bala Muhammad ɗan gwagwarmaya ne mai kaifin basira da kuma iya magana, ɗan asalin jihar Bauchi ne wanda ya karatun kimiyyar siyasa a ƙasar Amurka. Ya yaki a rediyo a Voice of Nigeria, sannan ya koma Jami'ar Bayero da ke Kano, ya zama shugaban tsangayar kimiyyar zamantakewa da gudanarwa.
A watan Nuwamban 1980, Gwamna Rimi ya naɗa shi mai bashi shawara kan harkokin siyasa. Sai a ranar 12 ga watan Yuli, Gwamna Rimi ya dawo Kano tare da raguwar gwamnoni takwas da suka yi taro a Maiduguri. Yayin da yake kewaye gari domin ganin ɓarnar da aka yi, 'yan santsi na ta masa jinjina har suna cewa sai Khalifa, sai Khalifa, wato duk da wannan boran suna goyon bayan a cire Sarki Ado a maye gurbinsa da Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi mai murabus. A ranar 13 ga watan Yulin 1980 kuma aka yi jana'izar Dr. Bala a Kano. A ma'aikatan gwamnati kuwa aiki bai yiwu ba, sai dai sharar toka. Majalisar Dokokin Jiha ta yi zamanta na wucin gadi a gidan gwamnati ƙarƙashin mataimakin shugabanta Alhaji Idi Adahama. A ranar, majalisar ta zartar da ƙudurori guda biyu. Ƙudurin farko ta buƙaci gwamnati ta ɗau mataki kan boran tare da hukunta waɗanda suka kitsa shi. Ƙuduri na biyu kuma, majalisa ta amince a tura tawagar da za ta miƙa saƙon ta'aziyya ga dangin Dr. Bala Muhammad a Bauchi. Biyu bayan wannan ne gwamnati ta kafa kwamitin bincike mai wakilai bakwai ƙarƙashin mai shari'a Akinola Fernandez na babbar kotun jihar Kano. Wannan boran ya taimaka wurin kare kujerar sarkin Kano Alhaji Ado Bayero daga gwamna Abubakar Rimi. Sai dai ya jefa mutanen da suka mallaki gidaje da filaye a jihar Kano cikin tsaka mai wuya. Domin ko an ƙone takardun filaye na Kano tun daga shekarar 1900 daidai. Hakan ta sa gwamnati ta wajabta kowa sake yin satifiket, kuma sai da kwashe shekaru 3 ana wannan aikin. Daga batun rikicin Kano sai kuma na diyar mamata. A ranar 27 ga Yuli 1981, gwamnatin tarayya ta biya diyyar Naira 250,000 ga iyalan mutane 50 da suka rasu a cikin motar 'yan sanda a watan Maris na 1980. Kamar yadda muka kawo muku a shirinmu na baya, 'yan sanda a Lagos sun cunkusa mutanen da suke zargin zaune gari banza ne a cikin motarsu samfurin Black Maria, inda mutane 50 daga ciki suka rasu sanadiyar tsananin zafi da ƙarancin iska. Babu dai wanda aka hukunta bisa wannan ɗanyen aiki, amma bayan kammala bincike, gwamnatin tarayya ta amince ta biya naira 5,000 ga iyalan kowane mamaci. Ƙaramin ministan hulɗa da ƙasashen waje Alhaji Ali Baban ne ya miƙa diyyar ga jakadun ƙasashen Ghana da Niger a Najeriya. Jakadan Niger ya karɓi naira 160,000 na mutane 32 da suka rasu, yayin da jakadan Ghana ya karɓi naira 30,000 na mutane shida 'yan ƙasarsa. Su kuma 'yan Najeriya 12, ministan ya ce ma'aikatarsa za ta miƙa diyyarsu ga iyalan kowannensu. To daga batun diyya sai kuma na albashi. A ranar 3 ga Satumba 1981, shugaban ƙasa Shehu Shagari ya rattaba hannu kan dokar da ta ayyana naira 125 a matsayin mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Wannan dai shine karo na farko a tarihin Najeriya da aka yi dokar mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Dokar ta biyo bayan yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ƙarƙashin Comrade Hassan Sunmonu ta shiga, tana neman a sa naira 300 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Amma bayan tattaunawa tsakanin wakilan gwamnati da na 'yan ƙwadago, aka daidaita kan naira 125. Shugaba Shagari ya yi alƙawarin hukunta 'yan kasuwar da za su yi ƙoƙarin tsawwala farashin kayan masarufi don ganin an ƙara albashi. Ya ce duk da yake Najeriya na cikin matsin tattalin arziki sanadiyar faɗuwar darajar man fetur, zai tabbatar da aiwatar da dokar. To daga batun albashi sai kuma na yafiya. A ranar 1 ga Oktoba 1981, shugaban ƙasa Shehu Shagari ya yafe wa tsohon shugaban mulkin soji Janar Yakubu Gowon tuhumar da ake masa ta haɗin baki wurin kisan gillar da aka yi wa tsohon shugaban mulkin soji Janar Murtala Muhammad. A jawabinsa na cikin Najeriya shekaru 21 da samun 'yancin kai, Shagari ya ce Gowon na iya dawowa Najeriya a duk lokacin da ya so. Shagari ya kuma yafe wa mutane 13 da aka ɗaure bisa rawar da suka taka a juyin mulkin. Mutanen dai sun haɗa da ƙanin Gowon Mr. Azaya Gowon da tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kwara Mr. SK Dimka da matar tsohon gwamnan sojin jihar Benue Plateau Mrs. Helen Gomwalk. Shagari ya ce ana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa sai ana yafiya. Wannan yasa ya yafe musu. Daga Ingila, Gowon ya shaida manema labarai cewa yana farin ciki don gaskiya ta yi halinta. A cewarsa, me Murtala ya min da zan nemi kashe shi bayan da aka hamɓarar da ni daga mulki Shi ne ya baiwa dukkanin ofisoshin jakadancin Najeriya da ke faɗin duniya umarni su ba da kulawa irin wacce ake baiwa tsohon shugaban ƙasa? To daga batun yafiya sai kuma na lefe. A ranar 11 ga Oktoba 1981, gwamnatin jihar Sokoto ta yi dokar soke lefe. Gwamnan jihar Alhaji Shehu Kangiwa ne ya rattaba hannu akan dokar bayan da majalisar dokoki ta zartar da ita. Asali dai, wani ɗan majalisa ne mai suna Alhaji Muhammadu Augi ya shigar da ƙudurin yin dokar gaban majalisar. Dokar bata taƙaice sadaki ba, amma dai ta ce in za a samar da kayan sawa kar su wuce na ₦50. A sunan jarirai kuma kar a yanka fiye da raguna biyu. Sannan ta haramta duk wata tsirfa da za ta jawo kashe kuɗi. Dokar ta hana baiwa maroƙa ko kwabo a wurin biki. Ta soke kuɗin godiya da tukwici da tarban lalle da kuɗin sanarwa a rediyo da talabijin. Haka kuma ta soke kuɗin jin kira da kayan lefe, sannan ta haramta kai gara gidan miji. Waɗanda kuwa suka saɓa za su fuskanci hukuncin taron ₦100 ko ɗaurin watanni 3 ko a haɗa musu duka. Gwamna Kangiwa ya ce an yi dokar ne domin sauƙaƙa al'umma su yi aure su haihu sannan su yi wa 'ya'yansu kaciya cikin farin ciki. Daga batun lefe sai kuma na siyasar jihar Kano. A ranar 10 ga Nuwamba 1981, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tsige mataimakin gwamna Alhaji Bibi Faruk a dalilin rashin biyayya ga gwamna Muhammadu Abubakar Rimi wurin yi wa Malam Aminu Kano tawaye. Tun da ranar 31 ga Agustan 1981, 'yan majalisa 104 masu biyayya ga tsagin Santsi suka tuhume shi da aikata laifuffuka guda shida da suka saba da kundin tsarin mulkin ƙasa. Na farko shine ƙin gudanar da ayyukan da aka ɗora masa a matsayinsa na mataimakin gwamna. Na biyu shine gudanar da ayyukan da basu dace da ofishinsa ba ta hanyar hulɗa da neman alfarma wurin masu muƙaman da gwamnatin jiha bata amince da halaccinsu ba. Na uku, karɓar albashi da alawus ba tare da tsinana wani aiki ba. Na huɗu, ƙin yadda ya riƙe muƙamin gwamna lokacin da gwamna ya je aikin hajji. Na biyar, yin tafiye-tafiye a ciki da wajen Najeriya ba tare da sahalewar gwamna ba. Da kuma na shida, haɗa baki da kwamishinan 'yan sanda da Malam Aminu Kano wurin ƙulla wa jihar Kano maƙarƙashiya. Sakamakon haka mataimakin gwamnan ya musanta dukkan tuhume-tuhumen. Ya ce shi dai gwamna ya tsame shi daga duk wani aiki da ya sa shi tun bayan da PRP ta dare biyu. Gwamna ya koma Santsi, shi kuma ya kafe a taɓo. Har ma ya ba da umarnin cewa duk sanda baya nan, kwamishinan aikin gona Alhaji Audu Dawakin Tofa shine zai shugabanci zaman majalisar zartarwa ta jiha. Idan shi ma baya nan, sai Alhaji Muhammadu Shanono ya shugabanta. Tuhuma ta biyu da ake masa kuma ita ce hulɗa da wakilin shugaban ƙasa a jihar Kano. Alhaji Bibi Faruk ya ce umarnin da gwamnatin jihar ta bayar na yanke wannan alaƙa ya saɓa tsarin mulki, tunda muƙamin halittacce ne kuma shugaban ƙasa yana da cikakken hurumin naɗa shi. Na uku da aka ce yana karɓar albashi ba aiki, ya ce ai tsarin mulki cewa ya yi gwamna ya riƙa zama da shi yana shaida masa abubuwan da ke wakana. Alamma Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi baya shaida masa komai, hatta zaman majalisar zartarwa ta jiha an daina gayyatarsa tun daga watan Nuwamban 1980. Kuma ya yi ta rubuta gwamna wasiƙar ƙorafi, amma bai taɓa musa ba. Game da riƙon ƙwaryar muƙamin gwamna kuwa, ya ce na farko dai gwamna ya amince masa ya tafi hutu tun kafin batun tafiyarsa hajji ya taso, kuma daga bisani babu wata takarda da ya samu ta janye hutun balle kuma riƙe muƙamin gwamna. Game da batun tafiya ba izini kuwa, ya ba da shaidar wasiƙun da ya aike yake sanar da gwamna duk lokacin da zai yi tafiya. Tuhuma ta shida kuwa ta haɗa baki da kwamishinan 'yan sanda, ya ce tun lokacin da aka fara wannan zargin, kwamishinan 'yan sandan da kansa ya ce shi a ranar ma yana tashar jiragen sama yana jiran gawar tsohon babban sifetan 'yan sanda Alhaji Kam Salem. Amma batun gana da Malam Aminu Kano, ya ce wannan jagoransa ne kuma babu abin da zai hana shi gana da shi. Sai dai da majalisa ta zauna bata ko tattauna akan amsarsa ba, sai sifika Alhaji Abubakar Ƙaraye ya sanar da naɗin kwamitin mutum bakwai da za su tantance tuhume-tuhumen. Kuma baki ɗaya 'yan majalisa 102 da suka halarci zaman suka amince. Kwamitin na ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda mai ritaya Mr. Raufu Bolaji Bakare a matsayin shugaba. Sauran sun haɗa da wata malama daga jihar Plateau, Mrs. P. Doris Ajenaja, da tsohon ma'aikacin gwamnati daga jihar Kaduna Alhaji Salihu Mika'ilu, da tsohon ma'aikacin railway daga jihar Rivers Chief Gogo Weba Dake, da kuma Alhaji Ibrahim Kiru daga jihar Kano, da Alhaji Dawo Abdullahi da Alhaji Abdu Kazaure. Ranar 12 ga Satumba mataimakin gwamna Alhaji Ibrahim Bibi Faruk ya bayyana gabansu, inda ya ce kalan sharri aka yi masa don baya tare da tsagin Imoudu, amma babu inda ya saba dokar ƙasa. Ya kuma nemi ya gabatar da wasu shaidu, amma shugaba ya ce babu dama saboda sun gama zaman bin bahasi, za su je su yi nazari su fidda matsayarsu. Da aka yi garzaya babbar kotun jihar Kano yana neman ta haramta majalisa karɓar sakamakon saboda ba a yi masa adalci ba, kuma shi kansa kwamitin ba a cika sharaɗin kafa shi ba a bisa tanadin doka. Kotu bata ba da wannan umarnin ba. A ranar 10 ga Nuwamba 1981 kwamitin bincike ya gabatar da rahotonsa ga majalisa, inda ya tabbatar masa da laifi a tuhume-tuhume guda biyar, amma ya wanke shi daga tuhuma ta shida. Nan take shugaban masu rinjaye Alhaji Ammani Inuwa Fage ya buƙaci gida ya amince da ƙudurin tsige mataimakin gwamna. Wakilai 107 suka kada ƙuri'ar goyon baya, yayin da wakilai 12 suka ce ba su amince ba. A ranar 28 ga Nuwamba 1981 aka rantsar da Alhaji Audu Dawakin Tofa matsayin mataimakin gwamnan Kano na biyu ƙarƙashin mulkin farar hula. Shi da an haife shi ne cikin Disamban 1932 a garin Kwa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Sabon mataimakin gwamnan ƙwararre ne a harkar noma, domin ko bayan da ya difloma a Samarin Zaria ya fita ƙasar Amurka, inda a can ya babbar difloma da digiri na farko da na biyu. Ya dawo Najeriya 1978 ya zama shugaban makarantar ba da horo kan aikin gona da ke Ɗanbatta. A shekarar 1979 gwamna Rimi ya naɗa shi kwamishinan noma da albarkatun ruwa. A watan Satumban 1981 kuma ya mayar da shi kwamishinan ayyuka na musamman. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na 1983 za ku ji yadda ya zama gwamnan Kano bayan da Rimi ya murabus. Daga batun rikicin siyasa sai kuma na rasuwa. A ranar 17 ga Nuwamba 1981 Allah ya gwamnan jihar Sokoto Alhaji Shehu Kangiwa rasuwa sanadiyar raunukan da ya samu a wasan polo a Kaduna. Hatsarin ya faru ne a gasar cin kofin Georgian Cup, wanda shine mafi daraja a ƙungiyar polo ta Najeriya. Gwamnan na buga Sokoto Kalambaina a wasan da suke da Kaduna Kakuri a zangon farko na wasan. Da misalin ƙarfe 5 na yamma ya faɗo daga dokinsa, har ya yunƙura ya zauna sai ya sake zubewa, jini na kwarara ta hanci da baki. Nan da nan likitoci suka kwashe shi zuwa asibitin ABU. Cikin awa 2 aka sanar da rasuwarsa. Washe gari da safe aka ɗauki gawarsa a jirgin saman soji, inda aka yi masa jana'iza a Argungu. Waɗanda suka yi masa rakiya sun haɗa da gwamnan Kaduna Abba Musa Rimi da Sifika Alhaji Mamman Abubakar Ɗan Musa da wakilin shugaban ƙasa a Kaduna Ambasada Jolly Tanko Yusuf. Dabannan mutane masu makoki ne suka tari gawar a tashar jiragen sama da ke Sokoto. Shugaba Shehu Shagari da kansa ya jagoranci ministocinsa zuwa jana'izar. Daga cikinsu akwai ministan sufuri Alhaji Umaru Dikko da ministan kasuwanci da wasanni Alhaji Bello Maitama Yusuf. An da ya fi Alhaji Shehu Kangiwa a ranar 13 ga Nuwamban 1939 a Kangiwa da yanzu take cikin ƙaramar hukumar Argungu a jihar Kebbi. Ya yi middle a Sokoto, daga nan ya je kwalejin horar da malamai da ke Gombe da ya sami shaidar Grade 2. Ya yi koyarwa a manyan makarantun firamare na Farfaru da Kwatarkwashi daga 1960 zuwa 61. Daga nan ya shiga aikin gwamnati a ofishin Firaminista. Ya yi digiri a fannin shari'a a ABU Zaria, sannan ya kammala horon zama lauya a Lincoln's Inn da ke London a shekarar 1966. Ya kama aiki da hukumar jiragen ƙasa a matsayin wakilinsa a birnin London. Bayan shekara 3 aka naɗa shi sakataren Kaduna Polytechnic. A shekarar 1975 ya zama babban sakatare a jihar Arewa maso Yamma kafin Janar Obasanjo ya naɗa shi kwamishinan tarayya na ma'adinai da makamashi. Daga nan ya shiga siyasa, ya ci gwamna a tutar jam'iyyar NPN. A ranar 27 ga Nuwamba 1981 aka rantsar da mataimakinsa Dr. Garba na Dama a matsayin magajinsa. Chief Jojin Sokoto Umar Atu Kalgo shi ne ya rantsar da shi.
A jawabinsa, sabon gwamnan ya yi ta yaban marigayin, abin da ya sa mutane da dama suka yi ta ɓarkewa da kuka. Ya kuma yi alƙawarin gwamnatinsa za ta ɗora ne daga inda aka tsaya. An da ya fi sabon gwamnan a shekarar 1939 a Gusau. Ya yi firamare a Sokoto da Gusau. A shekarar 1971 ya kammala NCE a ATC Zaria. Daga nan ya shiga karatun fannin tarihi a jami'ar ABU har ya kammala digiri na uku a shekarar 1976. Da haka, shekarar 1981 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1982, za ku ji yadda aka ɗaure Alhaji Bukar Mandara bisa laifin ɗaukar nauyin soji su kifar da gwamnatin farar hula ta Alhaji Shehu Shagari. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1981? Waɗanne ne kuke son mai muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1982.